Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 39. Hajara ce ta daga hannu za ta kifa mata mari, saurin riƙe hannun Rahina tai, tana faɗin: "Da kin sauke su a fuskata da kin raina kanki wallahi. Kin yi min ada na shanye, amma ban da yanzu. Cikakken mai ilimi nake, kuma ina alfahari da ƙauyena. Duk duniyar nan ko ban da kamar Hajiyata da Abbana." Ta faɗa tana sakin hannunta ta bar sashin. Dariya sosai Batul ta tana faɗin, "Idan babu bai ja girmansa babu ta inda yaro zai ja." Wafa kawai Hajar ta shige ɗaki, zuciyarta tana wata kalar tafasa. Shirye-shirye sosai Hajiya take yi na bikin da za a fara gobe. Har masu decoration da komai sun biya, kasancewa Asabar za su yi. Ranar Ladi kuma sai dai a kai amarya kawai. Amma da ban ji kai magana game da inda Rahina za ta zauna ba. Ina so gobe da daddare ka tafi da matarka. Kuma na ga ko sashen naka shi ma ba a gyara ba. Hajiya, zuwa gobe da safe sai ki shirya muje. Wace magana ce in shirya na je? Mu dai shirya mu je gaba ɗayan mu ko? To, ba damuwa. Ya faɗa yana shiga cikin ɗakin nasu. Ya gaida gogo. Yana kallon ta inda take danna waya, amma ukun bata ce masa ba. Har ya gama gaida gogon ya fita. Har ta gogo ta ce, "Ba fa sadaki aka baki ba. Ɗaurin aure aka yi gaba ɗaya. Amma ko san da zuwa ba za ki ce masa ba? Kin yi mursisi Rahinatu, kamar ba ki ga kowa ba." To gogo, ni menene zan ce masa? Rahinatu, mijinki mijinki ne halal malak, sai yadda kika yi da shi. Ya kamata ki cire kunya ki nuna masa zallar ƙauna. Ina shigowa cikin kisa da kisisina sai ki ce masa sanda zuwa. Idan kasuwa ya je ko ofis sai ki ce an dawo lafiya, amma kin zauna sai danna waya kike yi. Turo bakin da ta tana tashi ta bar ɗakin. Yadda jikinsa yake rawa ya saka shi takurewa guri ɗaya, ya san he really need her, but dole ya haƙuri zuwa gobe ko jibi. Inda yake numfashi a jere a jere zai tabbatar maka da yana cikin halin buƙatuwa. Matsa jikinsa yana mai ciza leɓensa na ƙasa. A hankali haƙoransa suka fara rawa, a hankali yana samun nutsuwa kafin bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Dawo gaba ki zauna, dan ba direban ki ba ne da zaki dinga kamewa a baya ina driving ɗinki. Ba tare da Salma ta yi magana ba, ta mai da murfin mota ta rufe, ta dawo front seat ta zauna. Sannan ya zagaya ya shiga, ya tada mota suka ɗauki hanyar komawa gida. Har suka iso gida ba wanda ya sake kula ɗan uwansa. Kai da ya Salma ta haura sama zuwa ɗakinta. Inda take taka mata takalar benen da sauri da sauri ya haddasa wa jikinta wani kalan motsawa. Sai ka ce da gayya take yi, barista ya bi ta da mayin idanuwan shi. Tamkar zai ruga ya kamo ta ya manna ta a faffaɗan ƙirjin shi. Gaba ɗaya ta tayar mishi da hankali. Ya haɗe wani yawu tare da shafa sumar kanshi. Yana tuna laushin boobs da lips ɗinta. A fili ya furta, "Soon Salma. Very very soon. Very very soon you will be mine. Lokacin zan daidaita miki notunan kanki da suka fara kwancewa." Salma tana shiga ɗaki ta kwabe kayan jikinta ta shiga wanka, don wani irin zafi take ji. Kasancewa akwai hadiri shi ya saka wani irin zafi ya taso. Tana fitowa daga wanka, turare kawai ta shafa, ta saka wani half gown a jikinta. Iya pant ta saka, bata saka bra ba. Shi ya saka shatin nipples ɗinta suka fito ta jikin rigar. Ta tattara su makanta ta ɗaure da katon hairband. Ta saka hular da ta dace da rigar jikinta. Ta sako ƙasa, kai tsaye ta wuce kicin ta ɗora musu dinner. Ta yi nisa da aikin da take yi san bata ji tsayuwarsa ba. Ya daɗe a tsaye yana kallon ta. Ganin bata san da tsayuwar tasa ba, sai kawai ya gyaran murya. Ta juya da sauri idanuwan suka sarƙe da juna. Har ta so ta ignoring nashi, sai kuma ta ga rashin dacewa abin da take mishi. Cikin ƙaramin sauti ta ce, "Daddy, kana buƙatar wani abu ne?" Shiru ya tamkar bai ji tambayar da ta yi masa ba. Sai wani tsotsar gefen lips ɗin shi yake yi. "Daddy, na ce akwai abin da kake buƙata?" Ta sake maimaita tambayar. Sai da ya tsane fuska ya ce, "Ina ruwanki da ni? Ki daina shiga sabgata, kin ji ko?" Dan ƙaramin murmushi ya subuce mata. Ta ce, "Allah ya baka haƙuri, Daddy." Ya bi ta gefen ta ya wuce, fridge ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi, ya buɗe ya tsiyaya a cup. Ya sha, yana dire cup hadiri na tasowa da wani irin iska mai ƙarfi. Windows ɗin kitchen ɗin sai rufewa da buɗewa suke yi, yayin da NEPA suka yi halinsu. Jikin Salma ya ɗauki rawa. Dama Allah ya zuba masa ita da Sarayya masifaffen tsoron ruwan sama. Musamman idan aka daidai da ya zo da tsawa. Har fitsarin Salma tana iya saki a wando. Da abin da take barista yana kula da ita. Yanayin sauyawa ta a lokaci ɗaya ya fahimci a tsorace take. Domin yadda ya ga tana duru-duru da idanuwa, sai ta tuna mishi da Sarayya, exactly haka take idan ta ga hadari. Sai kawai saki ɗan ƙaramin murmushi. Ya juya da nufin fita daga kicin ɗin. Da sauri ta kashe gas ta biyo shi a baya. Yana jin takun tafiyar ta a bayan shi amma bai juyo ba. Yana fa upstairs yana tattaka matattakalar. Yana jin takun tafiye da shi. Sai da ya kusa kaiwa last stairs. Ya tsaya tare da juyowa, fuskar shi ɗauke da madaukakin mamaki. Ta ja ta tsaye tare da sadda kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Sai dai ya ƙara mata kallo from head to toe kafin a daƙile ya ce, "Ya kai Gimbiya Salamatu, na ga sai bi na kike yi kamar na ci bashin ki." Ta dago idanuwanta cikin yanayi na wacce take da tsorace.
Cikin sarƙewa harshe ta ce, "Ba komai, ba komai, amma ki bi na? Ka yi haƙuri." Ta faɗa tare juyawa ta koma hanyar ɗakin ta cike da tsoro, ta shiga ɗakin nata. Barista ya bi ta da kallo yana murmushi, domin tuni ya fahimci hadarin take tsoro, amma take so ta ɓoye mishi. Salma ta haska wayarta ta zauna a gefen gado, gaba ɗaya tsorace take. Ba ta daɗe da sama fa mai gadi ya kunna inji, haske ya gauraye ɗakin. Ta saki da nauyin numfashi. Kamar jira ake ta sauke ajiyar zuciya, aka saki wata tsawa mai haɗe da walƙiya mai bala'in razanarwa. Wani uban tsalle ta daka ta faɗa kan gadon, ta takure wuri ɗaya. Tsananin tsoro haɗe da tashin hankali suka ci kuikuye mata zuciya, wanda hakan ya haddasa wa jikinta karkarwa. Ta nemi yawun bakinta ta rasa. Kafin ta dawo nutsuwarta, aka kece da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Fulo ta ɗauka ta danne kanta a ciki. Ta shiga rera kuka. Kusan da tana gidansu, duk tsagirancinta, idan ana ruwan sama neman shi take yi ta rasa. Kafin ta fara samun saɓani da mama, a ɗakin da take zuwa, ta kankame ta har sai ruwan ya ɗauke. Idan aka yi daidai da ranar girkin mama ne kuma, ruwan cikin dare aka yi sa, sai dai ta je ɗakin Umma Habiba. Har lokacin da ta fara bijirewa iyayenta, idan aka yi ruwan sama, Umma Habiba take mannewa. Sosai ake ruwa da walƙiya, sai bikin alada ake yi. Kasa jurewa ta tashi da sauri tana gunjin kuka. Ta buɗe ƙofa ta nufi bedroom ɗin barista. Tana tura ƙofa daidai na fitowa daga bathroom da wata blue towel. Gabaki ɗaya ta fita daga hayyacinta. Har ba ta iya tantance abin da take yi, shi saka idanuwanta na sauka a kansa. Ta kwasa da gudu ta nufe shi, tana zuwa ta faɗa jikin shi. Ta bala'in kankame shi tare da ƙara kukan ta sauti. Inda wani inspector ya ji ta a jikin shi, saura ƙirsa da zubi a ƙasa. Ga tawul ɗin jikin shi da ke barazanar faɗuwa. Ƙoƙarin cire ta yake daga jikinsa, amma sai ƙara shishshige masa take yi. Kirjinta da ya manne da cikin shi, ya ji yadda zuciyar take bugawa da mugun ƙarfi. Wani irin tausayin ta ya ji ya lallaɓe shi. Ya zagaye hannun shi a bayanta, ya ƙara shigar da ita jikin shi. Wani irin tafin bayanta yake yi, ya ɗora bakin shi a daidai ƙofar kunnenta na dama, ya shiga hura mata iskar bakin shi. Tamkar da ake rarrashin ƙaramin yaro. Shh, shh, ya isa, ki shiru, ba abin da zai same ki. Ya ƙara shi magana tare da ɗago fuskarta, ta yi wani duru-duru da idanuwa. Hawaye da majina sai ambaliya suke yi akan fuskarta. Saura kiris ya kwashe da dariya, mamaki yake ko me abin tsoro a hadari. A hankali ya sunkuya, ya ɗauke ta ya nufi katafaren gadon shi da ita. Ya shimfiɗe ta. Yana ɗagowa ta maza ta makale mishi wuya, tana girgiza kai. "Salma, ki bari ne dress up. Kin ga jikina ba kaya." Ya faɗa cikin tattausan murya. "Dan Allah kar ka taɓa ka ba." Kafin ta ƙarasa magana aka saki wata tsawa kwatsatsatsa tas. Wani irin zullowa ta yi gaba ɗayanta ta cakumo tawul ɗin jikin shi. Hakan ya ba hannunta damar haɗa da gurin da bai taɓa tsammanin hannunta zai je can ba. Jikin shi ya ɗauki rawa, da sauri ya kama tsintsiyar hannunta da nufin raba tafin hannunta da gurin. Amma sai ta ki ba shi damar yin haka. Sai ƙara riƙe wurin take yi. Wani kalan mutuwar jiki ta haifar masa. Bai san sanda yake zaune kusa da ita ba. Ya wani kalar jawo ta gaba ɗaya zuwa jikin shi. Tana jinta a jikin shi ta sauke ga ƙarfa ajiyar zuciya. Yayin da 'yan mazantakar barista suka motsa. Babu abin da yake buƙata irin ya ji shi a jikin Salma. Hancin shi ya tura ta gefen wuyanta yana shaƙar ƙamshin homar jikinta. Tsigar jikin shi ta yi wani irin kalan miƙewa. Ci gaba da shinshina ta yi kafin ya kai hannun shi ga gashin kanta da ɗaure da hairband. Ya cire shi, su mata ta barbaje a kafaɗinta. A hankali yake shafar gashin nata kafin ya ɗago fuskarta da ta sinne cikin ƙirjin shi. Kallon ido cikin ido suke wa junansu. Salma ce ta fara rantse idanuwanta don ba za ta iya jure ci gaba da kallon ƙwayar idanun shi ba. Wani irin kwarjini yake yi mata tare da cika mata idanuwa. Rantse idanuwanta da ta yi ya ba shi damar ɗaura tattausan lips ɗin shi akan nata. A hankali ya shiga tsotsar lips ɗinta. Kafin ya nasarar ta buge harshenta, sai lokacin da fara fahimta abin da yake shirin faruwa da ita. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi, sai kawai riƙe bayan wuyanta da hannuwan shi biyu. Ya ci gaba da shanye mata baki. Duk inda ta so ta ƙwace kanta ta kasa saboda kyakkyawar riƙon da ya mata. Salma bata ƙara shiga firgici ba sai da ta ji barista ya raba ta da duk wani abu da ya danganci sutura a jikinta. Duk kuka da take mishi haɗe da magiya, bai ji zai iya sarara mata ba. Barista bai ƙyale ta ba sai da ya ji ya samu gamsasshiyar nutsuwa, kana ya murgina gefe. Yana sauke numfashi. Inda Salma take kuka za ka yi tsammanin mutuwa aka yi mata, wani shiɗewa take yi. Barista ya yada ganin shi a kanta, ta wani takuri wuri ɗaya. A hankali ya matsa jikinta, ya wani kankame ta a jikin shi. Cikin wani kalar kwantar da murya ya shiga rarrashinta. "Ki yi haƙuri Salma, ban yi nufin da ya miki abin da ranki baya so ba. Sai na kasa controlling kaina. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min, kin ji?" Salma ta ɗago idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir, kamar an watsa mata barkono, ta watsa wa barista wani mugun kallo, gami da cire hannun shi daga rungumar da ya mata, ta juya masa baya. Ya ƙara matsawa ya rungume bayanta. Duk inda Salma ta so ta nisanta kanta daga jikin shi, ta kasa, domin da ƙarfi ya rungume ta. Haka bacci mai daɗi ya ɗauke shi, saɓanin Salma da ta rintse idanuwanta, kawai tana tunanin makomar rayuwarta. Shikenan barista Suleiman ya samu abin da yake so a wurinta.
Ko zai iya ci gaba da zama da ita, ko kuma shikenan zai yi ta ƙwallon mangwaro ne ya huta da ƙuda kamar yadda ya faɗa. Kiran sallar magariba ne ya farkar da barista daga daddaɗan baccin shi. Yana buɗe idanuwan shi sun kuce ta zuwa bathroom, ya tare ta a cikin bathtub. Ga mamakin ta, sai gani ta shi ma ya shiga bathtub din, ya saka musu shawa. Har zuwa lokacin hawaye na zuba a idanuwanta. Da kanshi yi mata wanka, kana ya raɗa mata a kunnenta. "Ɗayan wankan kiwa kanki." Da ƙarfi ta rantse idanuwanta. Har ya gama nashi wankan ya fita idanuwanta suna rufe. Sai da ta ji ƙarar rufe ƙofa sannan ta buɗe idanuwanta. Ta ƙara cika bathtub da ruwan ɗumi, ta gasa kanta. Sai lokacin ta rage jin zafin da take ji. Taimakon da barista ya raɗa mata sannan ta ɗauro tawul tana tafiya a hankali ta fito daga bathroom ɗin. Ta hango barista yana sallah, sakamakon an gama sallah a masallaci. Dole ya tashi a gida. Ta nemi gefen gado ta zauna tare da sadda kanta ƙasa. Da ɗan kira barista ya ratsa ta har bata san sanda ta limshe idanuwa ba. A zuciyarta ta ce, "Ashe su barista sarakan zafin kai an iya karatun Alƙur'ani." Har yadda da sallah tana nan zaune sunkuye da kai. Ya miƙe ya ƙarasa wurinta ya zauna a gefenta. "Salma, ki tashi ki sallah mana." A arziki ta dago idanuwanta ta yada su akan fuskar shi tare da faɗin, "A tsirara kake so ne sallah ko me? Oh, sorry, bara na ɗauko miki hijab a ɗakin ki." Tana kallon shi ya buɗe ƙofar ya fita. Ta ja tsaki. Gami da miƙewa tsaye. Ta nufi wardrobe ɗin shi, ta ɗauko jallabiyar shi ta sanya. Barista ya buɗe wardrobe ɗinta, ya ɗauko gown da atamfa haɗe da hijab, ya fito tare da rufe mata ɗakin nata. Dan baya tunanin zai bata ta dawo ɗakin nata. Inda ya fita ya bata haka ya dawo ya tarar da ita, bambancin kawai yanzu tana sanye da jallabiyar shi, saɓanin kafin ya fita da take ɗaure da tawul. Ganin da sanye da jallabiyar shi ya saka shi miƙa mata hijab kaɗai, ba tare ta dube shi ba, ta karɓa ta zara hijab ɗin. Tana prayer mat ɗin shi da ta ga ya gama sallah. Idan duwa barista ya kafe a kanta, wani irin mugun tausayin ta yake ji yana zare a jinin jikin shi. Yana gama sallah ta tura kanta tsakiyar cinyoyinta, ta buɗe sabon babin kuka. Barista ya girgiza kai yana mamakin dalilin wannan kukan nata. Ya miƙe tsaye nufi wurinta, ya sunkuya ya ɗauke ta cak, kamar wata ƴar bebi. Ya shimfiɗe ta bisa gado, ya cire mata hijab. Ya kwanta a bayanta tare da shigar da jikin shi, ya wani irin rungume ta. Cikin kunnen ta ya shiga raɗa mata, "Ban san da kalmar da zan yi amfani da ita wajen nuna miki irin farin ciki na a dalilin irin mashahurin farin cikin da kika saka da shi ba. Salma, zan iya cewa da ke na ji daɗin da ban taɓa jin irinsa ba. Ranar yau tana ɗaya daga cikin ranakun da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba. Ranar yau ta kasance ranar da ta canza mini rayuwata. Ta haddasa mun shiga sabuwar rayuwar da ban taɓa tunanin ko mafarkin riska kaina a cikin ta ba. Haba Rahinatu, tun daren jiya kike kukan nan, kanki aka fara aure ne? Dan Allah ki bi kukan nan. Kin ga kina karya min zuciya." Lungubar da kanta ta ƙara kwantawa akan cinya Hajiya, tana hawaye. "Hajiya ta jikuna, tuduna, uwa ta ubana, ke ce komai na rayuwar Rahi, ke kika ɗauko ni daga ƙauye kika gyara ni, daga ƴar talla zuwa ƴantacciya, daga jahila zuwa mai ilimi. Kika ɗauke ni kamar ɗiyarki. Ko da rana ɗaya Hajiya baki taɓa nuna min bambanci ba. Hajiya ta, ta yaya zan biya ki? Ta yaya zan gode miki? Ta yaya ni ma zan faranta miki?" Ta ƙarasa magana tana fashewa da sabon kuka. To ki shiru tun na ji. Amma ki sani daman Allah ya tsara hakan a rayuwarki. Sannan ban yi miki komai don ki biya ni ba. Har cikin jini na nake jinki. Rahinatu, idan da baki kasance ta Garba, da ba za mu zauna tsawon haka ba. Ina so ki yi min alƙawari komai rintsi komai wuya, za ki zauna da ɗana. Ina so ki haƙuri da dukkanin sha'anin rayuwa. Ita rayuwa za a yi dariya, wata rana za a yi. Ki yi masa biyayya. Ki sani duk abin da kika yi za a baki lada ne, aka sansa kuma za a baki zunubi. Da a ce yau ke kika cuci namiji, gwara a ce shine wanda ya cuce ki. Shi zalunci ya fi daɗi a yi maka da kai kai. Za ki ga wasu masoyan suna soyayya kamar su cinye kansu, amma da zarar kuma an yi aure sai ki ga babu soyayyan nan. Kin san saboda me ko kuma me ke haifar da haka? To sai take alamun a'a dai. Rashin gina zamantakewa akan tsoron Allah, rashin yi wa juna uzuri, rashin haƙuri da juna. Cewa sai mutum ya zama 100%, alhalin dukkan mu tara muke ba mu cika 10 ba. Daga nan sai ki ga an fara sirewa da juna. Soyayya sai ta juya zuwa abu daban. Insha Allah zan kiyaye Hajiya. Yawa diyata. Idan ban gaya miki ba ban san wa zai gaya miki ba. Yanzu kowa lallaɓa rayuwarsa yake ya ƙure inda Allah ya ajiye shi. Allah ya fi mu sanin daidai. Yan shugaban nan ki koya kin ji soyayyan nan, kalamai masu tada hankali, gyaran gado. Wata rana ki sambace shi, wata rana ki rungume shi, ki ce kai ne duniyata. Wata rana ki shagwabe masa da rigima da kuka akan kanki yana ciwo ko kuma wani abu. Wannan duk suna ƙara soyayya. Rufe fuskar Rahina dai tana dariya. Ki ni da ne ɓoye ɓoyen nan. Idan ban kai miki ba zan ga yawa. Ai abubuwa ne da zaki samu ladan aure. Mijinki ne ce kiwo ba wani ba. Kin ga da jikin nan naki yake ko? To ki iya saka half vest da vest masu matsewa ta yadda surar jikinki za ta bayyana. Za ki ga yana ta aika miki kallo ƙasa-ƙasa. Idan mai son soyayya ne, za ki ga yana jawo ki.
Ba da matsala da ke a ɓangaren abinci, na san wannan, sai dai na ce ki ƙara dagewa. Dan dabarun nan naku na matan zamani, ke kuna bankare bankare. Kina ganin yadda wasu 'yan matan ke yi, ke ma ki koya. Ki kula sosai da idanunsa. Dan sai da ugun ki koyi saka irin matsatsin wandunan nan na roba. In kin sa ki ta zirga zirga a gabansa kamar kina neman wani abu, hakan zai sa yi ta kallon ki. Wasa da breast ɗinsa ma yana taimaka masa sosai wurin canza masa yanayi. Akwai haɗin kazar da zan saka a yi miki nan gaba. Sannan a koda yaushe ki dinga tafasa kanamfari kina saka zuma kina sha. Har madara za ki iya sawa, shi ma yana maganin infection. Sosai kunya ta kama ta jin irin yadda Hajiya take faman zaba mata maganganu. Da kunya ta ishe ta sai ta miƙe a guje ta bar ɗakin. Hajara ce ke bin wata kwararrababbiyar mota, babu abin da take yi sai masifa. Ƙarfe nawa ce muku mu haɗu? Ka san da yadda na fito kuwa? To ku tsaya ku je ni, ina so duk inda za ku yi ku sace ta. Na fi so sai an kai ta gidanta, ku yi mana garkuwa da ita. An gama Hajjaju, yadda kika ce hakan za a yi. Yawwa, na tura maka sauran balance ɗinka. Daga nan ta hanyar gidan nasu zuciyar ta wasai. Safiyar fari baki suka fara taruwa a gidan, kamar ka ce komai dangi da abokan arziki an taru. Inda Hajiya da Mama da Dattijo suka fito domin ganin gidan Ahmad. Tafiya suka yi mai ɗan tsawo kafin suka zo wani tamfatsetsen babban gida da haɗuwarsa ta kai haɗuwa. Kowannen su zuba ido yana kallon ikon Allah. Gate guda ne a gidan, amma kuma girmansa ya ba su mamaki. Gaba ɗaya sai da suka fara shiga, ya ce wa dattijon, "Wannan ne shashinka." Budewa aka yi aka shiga. Ɗakuna biyu ne, ɗaya kujeru ne a ciki, ɗaya set ɗin gado, falo kuma kujeru da dining da TV. Ɗaya wurin kuma baranda ce wacce za ta bullo ka da harabar gida. Idan aka yi gaba kuma fat ɗin mama da Hajiya ne, su ma yanayin na dattijo ne. Daga hau kuma sama da ƙasa ne, wanda ya ce ƙannansa ne za su zauna. Idan kai gaba can harabar gidan, wani tamfatsitsen gini ne sama da ƙasa, ɗakuna biyar ne sama da ƙasa, sai balkoni uku, sai dining biyu, sannan falo guda biyu. Ɗaya zai kai ka sama, sannan ta ɗaya side ɗin zai kai ka ƙasa. Gida dai yayi kyau sosai. Nan suka shiga godiya gare sa tare da kuka da yi masa fatan alkhairi a rayuwa. "Yadda kake mana, Allah ya baka zuri'a sai maka," cewar dattijo. Mama fashewa ta da kuka ta ce, "Amadu, ya yafe min, tabbas ban zama daga cikin mutanen kirki ba." Murmushi kawai ya musu, ya sanar da su rana ɗaya za su dawo da daddare. Wajejen ƙarfe 2 masu decoration suka zo, sun yi aiki mai kyau dan an gyara gurin an ƙawata shi. Sarayyinat kuwa tuntuni suna gidan kwalliya. Inda mutane suka taru, su mama da Hajiya su ma sun cakare, kai kai tunani yanzu ba kishiyoyi ba ne ba. Duk inda suka tara mutane har kusan ƙarfe 5 babu abinci babu dalilansa. Hajara da ke ta baza dariya don ita kaɗai ta san me ta shirya, ita kaɗai ta san abubuwan da ta ƙulla. Amarya da 'yan uwanta ba su ƙaraso gurin taro ba sai 6. Nan fa aka ce masa abinci an je an karɓa, wanda su mama kuma ba su tura ba, hankalinsu gaba ɗaya ya tashi. Ga Hajara da ke ta faman zagaye, tana faɗin an ƙya bawa baƙi abinci. Cikin ikon Allah sai ga mama ta zo da mutanenta, abincin na kamfani ne da Fauza. Suka fara diddire abincin suna saukewa. Gaba ɗaya kowa ya shiga kallo, snacks ne da drinks na alfarma aka shiga rabawa mutane. Gani da mutane suka cika, tun da Hinan da Batul suka fara kuka. Hajiya ma sun yi wuri-wuri, yana haka yasa Hajar jan tsaki tare da barin gurin. Gaba ɗaya abin da suka shirya an ruguza mata. Mama ce ta gyara Hinar ɗakin dattijo, suna shiga suka tarar da shi. Fada ya shiga yi mata sosai da nasiha, tana kuka, dan ya ce baya so ta cire komai. A miƙa ta ga mijinta, gashi can yana waje baya son ƴan rakiya suka yi ta. Haka kuwa kai duk masu son ganin gidan amarya daga baya suka bi ta, amma tun ta yi gaba da angonta. Sanda ta shiga motarsa babu abin da take yi sai rusa kuka. Duk inda so ta yi masa shiru, sai abin ma ya fi haka. Don haka yana shiga da ita sama ya kai ta ɗakinta. Batul da ta fito domin nufar gidan, Wufa aka sanya ta a mota, wasu ƙatti suna masu toshe mata hanci, sannan suka watsa mata wata huda. Ogan cikinsu ne ya ce, "Hajjaju, mun sace amaryar fa." Nan ta shiga faɗin, sai kuma mutane na. Hada-hada bige ake yi, wasu 'yan gayyata sun tafi, wanda za su kwana a cikin gidan kuma suna nan. Hajiya da mama sai godiya suke yi wa mamma. Cikin mutuntaka ta buɗe jakarta. Rafa ɗin dubu dubu guda huɗu ta ajiye tare da miƙewa. Mamaki ne ya kama Hajiya ganin karamcin matan nan ya ƙi ƙarewa. To yanzu saboda Allah duk wannan? Fulani, ai ni ma amarin ɗana ne. Wannan naki ne, na baki gudunmawa ta. Masha Allah, na gode, Allah ya ƙara buɗe. Mun ma rasa da bakin da za mu yi miki godiya. Mama ce da ce, ni kan Batul ta tafi ne? Ina ji tana gidan amaryan. Dan ta ce min can mijin nata zai ɗauke ta. To, ai shikenan. Bar na adana mata sarƙar tata. Dama ajiya ta bani. Hajara ce ta fito daga ɗakinta tana faɗin, an kai amaryan ne? Mama ce ta ce, amarya ai ta jima a gidanta fa. Mijinta ne ya ɗauke ta. Gabanta ne ya faɗi, mijinta kuma. Suna nufin Amadu? Haba dai. Au, ita ba za ta kai ta ba sai dai miji ya ɗauke ta? Wani kallo Hajiya ta yi mata ta ce, ai sai ki gaya mana daidai. Murmushi dai mai haɗe da yaƙi ta ce, ana.
Ai na gajiya cikakken mace ana raka ta ko bazawara ce. Ki dai Hajar bakin ki baya linzami. To yanzu kun tabbatar tana gidan? Har da Hajiya ta ce, wace irin magana kike yi haka? A gaggauce ke kiran wayarta dan ya daɗe a ƙofar gidan aminin nasa, amma kuma bata daga ba. Waya ya ƙara kalla, kira 10 kenan fa. Murmushi ya haɗa da kiran Ahmad Shema. Kai ango, matarka ta saka min matata, ta ma ki ɗaukar wayata. Mamaki ne ya kama Ahmad tun bai ga Batul ba a gidan, har ma ya je ya rufe gidan, duba da yanayin dare da ya yi, dan ya ga lokacin da mai gadon sa ya saka lock a gidan. Wace matarka kuma a Sadiq? Ai ban da tabbacin ta zo nan ma. Ka san an rufe gida? Haka ne ina na farfaɗin mu. A'a, kamar yaya? Ya faɗa shi ma cikin confusion. Ina zuwa, bari na kira Hajiya na ga. Ko dai kira Hajiyar, ita ma magana ɗaya ta gaya masa cewa ai tana gidansa. Dan yanzu awa 3 kenan da tafiya daga gidan. Nufar gate a baya yana mai bawa mai gadin izini. Anan aka buɗe masa, yana fita ya shiga mota aminin nasa. Ba fita can, haka tunda wayarta tana shiga kira, wannan abokin naka yi mana tracing. Ba dai sace min mata akai ba. Shi ma dai shiru dan ya kula da wata mota da za a ƙofar gidan, amma sai ya cire dukkan shakkunsa, ganin sha'ani da taro ake yi a gidan nasu. Jan mota yi suka nufi ofis ɗinsu. Hajar na ta sintiri don ita bata yadda ba a sace amarya ba. Amma ganin yadda Hajiya har yanzu ba a kira ta an ce ba a ga Rahinat ba. Wai ogan ta shiga kira, wanda har yanzu bai ɗauka ba. Ƙara kira ta yi cikin sa'a ko ya ɗauka. Madam menene? Kai oga, wacce kuka ɗauka fara ce ko baƙa? Baƙa ce Hajjaju kuma har da gogoro a kanta. Na shiga uku, ku saurin tillar da ita, wallahi rikicin mijinta ya fi ƙarfin mu. Daga ni haku sai ya saka an yi mana kisan gilla. Ga wacce ne ce ku ɗauka can tana gidanta? Ku yi hanzari, ta faɗa. Tana kashewar kafin ta sauke kanta, tana an zuba mata maruka har biyu. Hajiya ce tsaye ranta a mugun ɓaci. Ba na son ne miki baki, kake ƙara lalacewa, amma abin da kika yi Allah ya shirye ki Hajaru. Ba na son fushi na akan ki saboda kada ki tozarta da yawa. Amma ina miki addu'ar nutsuwa da tsoron Allah. Sakar ya wuce bata san inda yake mata ciwo ba. Fita kawai Hajiya ta yi tare da fashewa da kuka, dan ta san idan ta ƙara tsayawa to tabbas za ta faɗa abin da bai dace ba akan diyar tata. Ta san kuma bakin uwa masifa ne zai iya ƙara lalata ta. Tunda suka yadda ta a titi suka gudu, duk da ta ji muryarsu da wayar da suka yi, ta tabbata Hajaru ce ta saka su. Wayar da ke jikinta ta zaro, ta shiga kiran lambar mijin nata. Baby, sannan ta fashe da kuka. Kina ina? Kina ina ne? Ni ma ban sani ba, ta faɗa tana kuka. Dan Allah ki nutsi ki tambaya. Cikin mintunan da ba su wuce 40 ba suka isa gurin. Rungume shi dai tana kuka, duk inda ta so ta yi magana kasawa ta yi. Don wannan ba ƙaramin abin alatar ba ne ba. Idan ya ji ‘yar uwarta ce ta sa aka sace ta. Sannan kuma ba ita ta so sacewa ba, Rahinat ta so. A bari bai ce komai ba, har suka ajiye shi a gida suka yi gaba. Lokacin da ya isa gidan ƙarfe kusan 2 na dare, wanka kawai yayi tare da shigewa ɗakinsa ya kwanta, don gaba ɗaya baya cikin nutsuwarsa da hankalinsa. Bibi, ki daina kukan nan, ki tashi ki yi wanka. Tom ta ce sannan ta miƙe ta je ta yi. Har lokacin kuka take yi. Gani ya fita ɓangaren mahaifiyarsa, ya saka ta ɗaukar wayarta ta shiga kiran Hajiya. Bugu ɗaya kuwa ta ɗauka haɗe da faɗin, da fatan dai babu abin da ya same ki. Wannan kukan da yake yi na menene kuma? Tunda Allah ya kiyaye ai sai ki godiya. Hajiya, an tajiri ce fa ta saka su sace Rahina, shine suka sace ni. Ba komai, ki haƙuri. Ki yafe mata. Yar uwarki ce, sai muna mata addu'ar shirya. Idan muna jifanta da kalamai marasa kyau sai ta lalace da yawa. Sallama suka yi da Hajiya ta kashe. Ƙarfe 9 daidai na safe ya miƙe. Tuna da ɗazu da ya je bayan sallar asubahi ta rufe ƙofarta. Wani murmushi ne ya subuce masa, wanka ya shiga. Daren zai ba zai taɓa mantawa da addu'ar shiga ban ɗaki ba. Hakan kuma da ta fitowa daga ban ɗaki. Wani sa'in sai ya ji kamar ba zai yi sallar walaha ba. Sai kuma tana da irin ladan da take ɗauke da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jikin mutum akwai gaɓoɓi guda 360, kuma an ɗora masa yin sadaka akan kowace gaba. Sai sahabbai suka ce, wa zai iya sauke wannan nauyi ya manzon Allah? Sai ya ce, goge majina ko kakin da aka yi a masallaci, ko ɗauke wani abin cutarwa daga kan hanya. Idan kuma mutum bai samu dama ba, to yi sallah raka'a guda biyu na walaha ya isan masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu mai kiyaye sallar walaha sai bayan Allah masu yawan komawa zuwa ga Allah. Sallar walaha sallah ce ta bayan Allah masu yawan komawa zuwa ga Allah. Wayarsa ce ta yi ƙara, hakan ya bashi damar ɗaukar wayar yana karawa a cikin kunnensa. Likitan Maryamu ne yake masa bayani akan yau sun yi mata gwaji, kuma cikin ikon Allah babu siga kwata-kwata. Godiya wa likitan kafin daga bisani kuma wuce saman miro ɗinsa ya fesa turarrukansa. Yana da aiki sosai, don haka zai biya ga an fara kwaso kayan Hajiya kamin kuma ya wuce aiki. Tun da ya fito falo ya ga babu kowa, haka ya saka shi haihuwa sama, a hankali buɗe ɗakin nata. Zaune take ta sanya wata atamfa, an yi mata ɗinkin umbrella, ta saka red lipstick, sai kwalli da ta saka. Ta yi kyau sosai ita ma, ɗakin sai kamshi yake yi. Ƙarasuwa yana zama a kusa da ita.
Sauke mata idanunsa ya zuba mata su, riƙe jikinsa na mimmiƙewa. "Ina kwana?" Ta tsinci muryarsa. Saurin tsugunnawa ta yi tana faɗin, "Ina kwana, Abba." Saurin ɗago ta yi, ya sanya ta akan cinyarsa, ya zuba mata idanuwa. A hankali ya ƙaraso da bakinsa daidai nata, sannan ya mata kiss. Rufe fuskarta ta yi saurin yi. "Wannan shine gaisuwar da nake so a fara yi min. Da kissing ɗina ko hugging ɗina tukunna. Idan ina zaune a ɗane min cinya, a zuba min shagwaba. And from today, bana son na ƙara jin wani suna wai shi Abba. I want sexy name, my honey, kin ji?" A hankali ta daga kanta. "Zan fita ni yanzu, sai dare, akwai abubuwan da nake yi a shaguna na. So zan ɗauki lokaci, Batul za ta zo. Alhaji ma ta ce breakfast yana tafi." Har ya miƙe ya kai ƙofa, ya ji bata ce komai ba. Hakan ya sa zuciyarsa bugawa, yana tana Hamida. Cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya ji kanki." Tana jin sautin faɗan nasa ta ɗago kai. Juyawa ya dawo kusa da ita tare da sunkuyawa da kansa ya ce, "Idan miji zai fita honey, addu'a ake masa. Hakan zai sa ya fita yana jin daɗi ciki kuma da soyayya." "Kai ya haƙuri," ta faɗa tana zuba masa idanu. "A dawo lafiya, Allah ya kiyaye." Wani shu'umin kallo ya mata kafin nan kuma yau goshin ta kiss sannan ya fita. Yana fita ta sauke a cikin zuciya tare da jan wani numfashi. Wallahi ita ko ganin sa tai sai ta dinga rasa control. Ya Allah, kar ka sa san wannan bawan naka yafi ƙarfi na. Ta faɗa tana miƙewa ta ɗauko wayarta. Yau bata ji muryar hajiyarta ba. Batul na shiga suka gaisa da Goggo kafin ta wuce ɗakin Hajiya. Ta tarar da ita da katon bowl da ruwa a ciki tana karatu. Kusan mintuna sun fi 40 zuwa 50 kafin ta ga ta gama. "Hajiya ta, me yake karantawa tun ɗazu?" "Da huwa zai ɗan uwarki ce." Batul ce da ɓatare tana faɗin, "Yanzu Hajiya ni baki min ba, abin hadda nuna bambanci. To aiki ma za ki iya yi da kanki, amma na gargaɗe ki kada ki sanarwa da kowa wannan kaza. Sirri ce daban, sannan tana aiki a jikin mace ga ƙara ni'ima sosai." "Dan Allah, to ya zan haɗa?" "Kar ki sanarwa da kowa. Ni ma wacce ta bani sirrin sai da ta ce sai dai ko ‘ya'yana kaɗai in sanarwa." "Hajiya, wa zan sanarwa?" "To Hajiya, gyara nan fa mu muna jin daɗi ba da mazajen kaɗai muke yi ba. Kuma wallahi Allah da bambanci macen da ba ta da ni'ima da wacce take da ni'ima. Hajiya, a duniya babu abin da ya kai gyara da kula da jikinka. Allah dai ya shirye ki, a gaba na kike maganganun nan? Wannan sirrin zabo ne. Babu wanda zai sanar miki duk kusancin ku." Murmushi Batul tai tana rungume Hajiya tana faɗin, "Allah ya fiya ki Hajiya ta, ya ja tsawon rai. Bari ne gidan Rahinat, in kin gama ki aiko mata dan na ga za ta ɗauki lokaci." Sai da ta zo daidai Hajar da ke falo sannan ta ce, "Allah ka tsare mu daga sharrin azzalumai mugaye irin na wannan zamani." Tsaki Hajar ta ja tana kallanta. Salma ta yi ajiyar zuciya cikin da sashe murya ta ce, "A guri na ban taɓa riska kaina a cikin bakar rana ba irin yau, domin ta kasance rana mai cike da kunci da bakin ciki. Ina mai maka albishir da cewa ka kusan yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda. Dama ka faɗa da bakinka, wa'adin yarjejeniyar mu kake jira ya cika. Don haka ina roƙonka da ba sai wa'adin yayi ba ka sallame ni na ƙara gaba. Don ko baka sake ni yanzu ba, zuwa gaba za ka sake ni. A halin yanzu ka cika burinka, ka samu abin da kake kwaɗayin mallaka. Babu sauran wani abu da ya saura a tsakaninmu." Murmushin da kai ci barista ya ce, "Ai ba ni kaɗai nake kwaɗayi ba, ke ma kina da shi. Da ba kya jin sha'awa ta me kawo ki ɗaki na a tsakar dare?" Ya ƙara shi magana yana mata wani kallo. Kuka Salma ta ƙara fashewa da shi cikin muryar kuka ta ce, "Ni tsoron ruwan sama nake yi shi ya saka na zo ɗakin ka. Da na san wannan abin za ka yi min, da wallahi sai dai hadarin nan ya kashe ni, kuma Allah ya isa ban yafe ba, mugu kawai." Jiki ya saɓi barista ya miƙe zaune tare da miƙar da ita. Ta tashi zaune ta kauda fuskarta da barin kallon shi. "Salma, ni kika yi wa Allah isa dan na karɓi abin da yake mallaki na a wajen ki?" "Eh, na faɗa Allah ya isa ban yafe ba. Dacin ka san mallakin naka ne, me hana lokacin da aka kawo ni gidanka? Ka zaunar da ni ka jeranta min dokokin zaman gidanka tare da gindaya min yarjejeniya. Baka ce min da wannan a ciki ba. Asali ma cewa kai ko nake da zan yawo babu abin da za ka yi da ni." Tsaki barista ya ja, ya limshe idanuwa, gami da yin ƙasa da murya. "Salma, na san na faɗi haka. Ko a dacin da na yi furucin na yi ne domin na ɓata miki rai, amma yanzu na yi nadama, ki yafe min kin ji?" Salma ta share hawayen da bayan hannunta, ta koma ta kwanta. Barista ya ƙara shigewa jikinta, kamar wani mage, ya dinga hura mata iskar bakin shi a kunne, har bacci ya ɗauke ta. A hankali zare jikin shi daga nata ya fice, sai da ya tsaya ya sallar isha'i a masallaci kafin ya wuce ya ɗauko Rusulun daga Islamiyya. Duk ƙauye masa a restaurant ɗin da yake zuwa cin abinci. Ko da ya shigo gida ƙarfe 9:30 da minti 3 na dare, ya ɗiba wa Rusulun abinci ya ci, ya kai shi ɗakin shi, yi masa wanka ya shirya shi cikin kayan baccinsa. Sai da ya ga Rusulun ya yi bacci sannan ya kashe mishi wuta tare da rage mishi gudun AC. Sannan ya baro ɗakin, kai tsaye nufo ɗakin shi. Sannan hankali ya tura ƙofa ya buɗe, idanun shi suka sauka a kanta. Ta kuɗin da ne cikin duvet, tana sharar bacci abinta. Kusa da kanta ya zauna yana kallon kyakkyawar fuskarta, yana murmushi. Sai Sai bata dogon lokaci na aikin kallonta kafin ya fara tashinta cikin ƙaramin sauti. "Salma, Salma, tashi ki sallar isha'i ki ci abinci sai ki koma baccin." Ta buɗe idanuwanta a hankali ta ware su akan fuskar shi, ta ja dogon tsaki. Ta sauka daga kan gadon. Ba tare ta tanka masa ba, ta buɗe ƙofar ta fice. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 40. Ku ci gaba kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To fa, ga daren farko, ina matan suke ne, ina zawarawa, ina matan aure? So ga daren farko. So daren farko dai vaginal tightening ne, yana matse mace sosai da sosai fiye da yanda kike tunani. Gashi natural ne, ba shi da side effect, yana da kyau sosai da sosai. Yana virgin ɗin mace, kar ki bari a baki labari. So kun san kayan Maman Sidra ko da yaushe natural ne nake kawo muku. Sannan dan Allah 'yan tambayan nan, idan kin san ba a shirye kike ba, dan Allah mu daina ɓata wa juna lokaci. Ki bari sai kin shirya da kuɗi a hannunki sannan ki zo mun. Yawwa to, na gode. A taya ni sharing